Kamar waɗannan shugabanni guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisi ya tabbatar muna da cewa malamai su ne matsayin annabawa, su ne magadan annabawa, su ne suka gadi annabawa. Irin abubuwan da annabawa suka bari na da'awa, malamai shine suka gado, suke ta karantarwa har zuwa ranar tashin kiyama. Shugabanni, addinin Musulunci, Alqur'ani da sunnar Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ta muna ishara da mu girmama shugabanni. Cin mutuncin shugabanni, zagin shugabanni, yau ba ma gama garin al'umma ba, a'a, daga cikin du'at, daga cikin malamai masu da'awa, zaka ga malami ya zo yana kunduma ma shugaba zagi. Shugaban ƙasa ne ko gwamna ne, mayor ne, kowane irin shugaba ne, malamai fa bisa mimbari ko na Juma'a ko bisa mimbari na karantarwa ko a cikin masallacin ne, ka iska waye malami dan gama gari yayi abin da bai dace ba, wannan sai a ɗauke shi a matsayin jahilci. Amma kai malami, kuma musamman waɗanda suke da'awar sunna, ka iska malami ya zo yana zagin shugaba. Sahal bin Abdullah rahmatullahi alaihi ke cewa: la yazalu nasu bi khairin ma azzamu sultan wal ulama. Yake cewa wallahi mutane ba su gushe ba suna tare da alkhairi matsuwar matuƙar suna girmama shugabanni da malamai. Yake cewa fa in azzamu hadaini, idan suka girmama waɗannan mutane guda biyu, idan suka girmama waɗannan mutane guda biyu, aslaha Allahu duniyahum wa ukhrahum, sai Allah ya gyara duniyarsu da lahirarsu. Samun alkhairin duniya da lahira yana wannan abun. Amma sai ka iske malami da raina ya ɓace, sai ka iske ya koma ya siffanta da siffa irin ta khawarij, ya ɗauki ɗabi'u waɗanda suka saba ma manhaji na Ahlus sunna, ya koma yana zagin shugabanni. Hatta Imam al-Barbahari cikin Sharhu Sunna yake cewa da kaga mutum na zagin shugabanni ko yana la'antar su ko yana kushe su, yake cewa to in ka dibe shi dan son rai ne, dan son rai ne. Ba a zagin shugabanni, addu'a ake musu. In sun yi kuskure, akwai waɗanda malaman da suke kusa gare su, su tai su yi musu nasiha. Kuma ana ma shugabanni ne nasiha, ba dole sai na in an yi mana shugaba nasiha ba sai ka zo ka ta bayyana ma mutane, ko ba dole ba ne sai dole kai ka zo ka yi mai nasiha. A'a, in manuwar ka kyautatawa ce kuma bi ma'ana da son su gyara, ka tashi cikin dare kai musu addu'a, ka rinka roƙon musu Allah, Allah ka shirya da shugabanninmu. Amma ka zo ka ta tsine musu albarka. Yanzu ka diba 'yan uwanmu Najeriya abin da suke ciki. Wallahi yana ɗaya daga cikin wannan jarabawa da Allah madaukin sarki ya jarabce su. Yanzu ka zo wannan ƙasa ka iske yadda abinci ya yi tsada, ga kuɗi ga hannu amma babu mi, babu abinci, abinci ya yi tsada. Mu ga mu ba mu da kuɗi galibi, duk da takunkumin da muke ciki da kuma yanayin da muke cikin ƙasar mu, wallahi mun yi samun alkhairi sama da su. Ga nairori ga hannu amma naira sai ta zama to kayan banza. Ga kuɗi amma kwanon abinci sai ka sai shi naira fiye da 300 kwanon abinci. Suna ta kuka, har zanga-zanga ake yi a Najeriya. Kuma duk abin da ya sha musu wannan, hadda wasu daga cikin malamai da ke zagin shugabanni. Wallahi hadda shi zagin shugabanni babban musifa ce, da kuma su kansu hitina ta dono ke cikin malamai na cin mutuncin juna, na zagin juna. Kada kiyayya ta sa ka ci mutuncin dan uwanka. Shi yasa Allah ce: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada kiyayya ta sa dan kana kin wani kaurin ka zo kai ta cin mutunci na bisa minbari, kai ta cin mutunci na bisa bi ma'ana réseaux sociaux, kuna cin mutuncin juna. In shugabannin ku sun yi abin da ba daidai ba, ku yi musu addu'a. Ya sa manhaji na Ahlus sunna. Hamasa ke ɗaukan mu wani bi, laifi da ke ɗaukan mu ko wani abu shugaba ya abin da bai dace ba, maimakon mu yi masa addu'a. Kadibo Fudail ibn Iyad yake cewa: law kanat li da'watun mustajaba, yake cewa da ina da wata addu'a wadda Allah zai karɓar addu'ata, yake cewa la ja'al sultan, yake cewa wallahi da wannan addu'a na sanya ta zuwa ga shugabanni, da na sanya ta zuwa ga shugaba. Da yana da wata addu'a wadda idan yayi Allah zai amsa mata wannan addu'a gaba ɗaya. Idan yayi wannan addu'a Allah zai amsa masa abin da ya roƙa, ba kansa zai yi ma addu'a ba, shugaba zai yi ma. Haka Fudail yake cewa. Kaga duk da wannan magana ana jingina ta ga Imamu Ahmad, wannan abin da yake zahiri ba magana ce ba ta Imamu Ahmad, magana ce ta Fudail. In muka duba ta zo da cikakken Isnadi. Hatta in muka duba cikin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadli na Ibn Abdul Barr, zaka iske ta cikakkenta da isnadinta. Haka in muka duba cikin Fi Sharhi Sunna na Imam Barbahari, ya kawo ta da cikakken isnadi. Haka in muka duba cikin Hilyatul Auliya na Abu Zaid, ita ma ta zo da cikakken isnadinta. To ibara ce ta Fudail, ba ta Imamu Ahmad ba. Amma za mu gani hatta Shehul Islam Ibn Taymiyya cikin Majmu'ul Fatawa ya kawo ta, ya dangana ta ga Imamu Ahmad. Amma duk inda aka dangana ta daga Imamu Ahmad, ba ta da bi ma'ana isnadi. Al'umuru bi shurutiha la shakka. Wasu wannan hadda wasu daga cikin malamai da ke zagin shugabanni, wallahi hadda shi zagin shugabanni babban musifa ce. Shugabannin ku sun yi abin da ba daidai ba, ku yi musu addu'a. To yana ɗaya daga kurakuran da malamai galibi yanzu al'umma malaman mu suke ciki, cin mutuncin juna, zagin shugabanni. Abin da ya faɗi ka zo ka warware ma al'umma shi. Abin da yake kansa ya saba ma manhaji na salaf, sai ka zo ka warware wannan abun a ilmance. Malam, na faɗa ma wannan abin da ka faɗi fa ya saba ma manhaji na Ahlus sunna. Wannan abin da ka faɗi ba ɗabi'a bace, ba karantarwa bace ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya shiya ko ka faɗa masa, sai ya zo ya gyarawa. To yanzu sai ka zo kai kuma ka warware wannan abin da ya faɗi. Wajen warwarewar kuma sai ka kiyaye abubuwa guda biyu. Na farko, warware abin da ya faɗi, ka zo da shi a ilmance, a ilmance ka ba da nusus na warware wannan magana da ya yi da dalilai. Na biyu, ka kiyaye mutuncinsa, kakka ci mutunci ne, kakka ci mutunci ne, kakka ƙaryatar da shi, kakka zage shi, shakhsiyarsa kakka suke ka taɓa shi, ka taɓa abin da ke shakhsiyya ce tashi, ka kiyaye mishi mutunci, ka ba da dalilai in dai niyyar kirki gare ka don ka horauto mabiyanai, ko don ka horauto masu saurare nai, don ka horauto mutanen da suke goye suke bin bayansa, sai ka zo da dalilai ka kiya mutumcin shi. Lokacin nan ne za ka horauto zukatan mabiyanai, lokacin nan ne za ka horauto mutanen da suke saurare nai, lokacin nan ne kuma mutane za su gane lalle kana da bi ma'ana abin da kake nufi kyautatawa kake nufi, kana so ka nuna abin da ke kan kuskure ne. Su san da cewa waɗannan wurare da suke zama amana ce. Malami shi hau bisa mimbari ko bai hau bisa kujera ta ilimi, wannan amana ce, kuma sai Allah maɗaukin sarki ya tambaye shi kan wannan amanar. Abin tambaya ne wannan ilimi, sai Allah ya tambaye malamai kan shi: me muka ɗabi'antar da mabiyanmu, me muka karantar da mabiyanmu, me muka yi zuwa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi? Kada ka yi tsammanin ka zo ka yi surutun ka shikenan. A'a, duk abin da muka furta mu san da cewa mala'iku na nan sun haddade, sun rubuce abin da muka yi, kuma za a samu na shi gaban Allah ranar tashin kiyama, kuma sai mun yi bayani da wace manufa muka yi, da kyaukyawan niyya muka yi, koko dan mutumcin wasu, da wani dalili muka yi waɗannan maganganu. To amma za ka iska wallahi waɗannan kafafe suna sa mai yanzu malamai na kauce iyaka. Mutum ya zo ya ta suratan banza, kai ta labarce labarce, kai ta wasu abubuwa saboda waɗannan abubuwan da mutane ke buƙata. A ce malam wane ya yi kaza, malam wane ya ma wane martani, malam wane ya zagi shugaba wane, malam wane shi ya fara waɗin kaza, wata masifa ta faru ga malam wane aka shi ta. Da kuma abu na uku na ƙarshe shine rashin bin ƙididdigan labari kafin mutum ya tabbatar da labari ko kafin mutum ya magana kan labari. Yanzu shi kake yi da mutum ya ji wani labari, wani abu ya faru a cikin wata ƙasa ko wani abu ya faru a cikin wani gari, kafin shi kan kansa yana cewa cikin bayanansa, ko da yake labarin bani da tabbaci ne, ko da yake wannan magana da nake so in faɗi ban samu tabbacin ta ba, ya riga ya yi magana kan abun, kuma alhali shi da kansa ya ce bai da tabbacin wannan labari, kurun bai a ce shi ya fara faɗi. Yanzu ka duba irin ƙarerarin da aka yi ma ƙasar Saudiya na cewa ana na an gina gidan giya gidan ƙasar Saudiya, shina nan za a fara shan giya cikin ƙasar Saudiya. Wannan fa har da malamai suka zo suka ta yada waɗannan ƙarya da sunan cin mutuncin wannan ƙasa. Ka iske wani malami ya zo ya ce an ba da dama, shi bai san wa ƙasar Saudiyan nan ba, ko bai taɓa zama cikin wannan ƙasar ba, amma sai ka ya zo ya ce ana nan wai za a fara gina gidan giya cikin ƙasar Saudiya, saboda mutanen da ke kishin Saudiya ko 'yan Shi'a ko wasu Daga waɗanda suke adawa da ita, za ka ji suna irin ƙoƙarin yaɗa waɗannan ƙarairayi. To amma mutane da sun ga labari cikin kafafen labarai, ko wata gidan radiyo ta faɗi, ko wata jarida ta faɗi, ko wani kamfani ya faɗi wata magana, shikenan sai ka iska malami ya zo ya magana, kuma alhali ƙarya ce fa. Alhali wallahi ba mu da wata ƙasa da ke kishin addinin Musulunci, da ke kashe ma Musulunci kuɗi a duniya, babu wata ƙasa kamar Saudiya. Ƙasar da in mutum ya sha giya za a yi mai haddi a duniya, ƙasa uku ce. Duniya gaba ɗaya ƙasa uku ce aka haramtar da mutum in ya sha giya sai an yi mishi haddi. Na farko ita ce ƙasar Saudiya. Haramun ne a sai da giya a ƙasar Saudiya. Giya dai a ganka da giya ga hannu ma a saida ta ko shago, wannan haramun ne har yanzu. To amma sai ka iske mutane, wai ka iske malami ya zo ya ta yaɗa ƙarya, ai a ce sarkin tabbata ba a cewa duk abin da yake 100% daidai ne. Zaka ji wani ya ce uwayen shi Amerikawa ne, zaka ji wani ya ce ya armo wata ba Amerika. Waɗannan huɗu ƙarairayi ne. Ba mu ce abin da yake yi 100% daidai ne ba, a'a, suna da wasu kurakurai da suke yi. Amma babu ƙasar da ake girmama malamai, babu ƙasar da ake girmama addinin Musulunci kamar wannan ƙasa ta Saudiya, babu shi. Akwai kurakuran da waɗannan shugabanni suke yi, akwai abubuwan da ya zo da su waɗanda ya saba ma shari'a. Kamar yadda kai ma cikin gidanka akwai abubuwan da kake kuri, kake haɗi, kake magana kansu, an yi kaza, an yi kaza, ba a tabbakar da shari'a. Sai ka iska kai ma gidanka akwai kurakuran da kake aikatawa cikin gidanka ma kai kanka. Akwai abubuwan da baka yin adalci cikin gidanka. Wannan abubuwa su ne abubuwan da suke ta faruwa cikin al'umma.